لبيك اللهم لبيك، لبيك لا
بعض الأيام بالفضل وجعلها
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Kamar yadda aka sani, yau muna Juma'a, kuma Al'imam Faisal Al-Gazawi shine ya gabatar da huɗuba a masallacin Almasjid Haram. Kuma alhaƙiƙa wannan huɗuba tana da sasanni da yawa da ya kamata a tattauna a kansu. Sai dai babban abin da ya ja hankalin mai sauraro shine huɗubar ta ja hankalin alhazai game da sanin muhimmancin wato shi aikin hajji da kuma abin da tattare yake tattare da shi na ibada daban-daban, da kuma wato ƙoƙarin komawa da ita bautar ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Har kuma ƙarshen ita wannan huɗuba, musamman ta farko, ya yi nuni akan muhimmancin wato su waɗannan watanni waɗanda suka ƙunshi aikin hajji gaba ɗaya. Sannan a huɗuba ta biyu, liman ya yi bayani akan abin da shafi wato cewa lalle hajji ba na jiki ɗaya ba ne. Hajji yana farawa ne daga zuciya, wanda dole duk wani aiki da za ka yi sai ya haɗa da ikhlasi, wanda sanannen abu ne cewa duk wata ibada da mutum zai yi, to labudda ya kasance ya yi ta ne don Allah da neman yadda Allah Subhanahu wa ta'ala. Shi yasa duk wata aya, kamar da yake cewa duk wata aya da take bayani akan aikin hajji, zaka ga tana tattare da kuma wato kwaɗaitarwa akan gyara zuciya da yi don Allah da komawa ga Allah shi kaɗai. Shi yasa yake cewa, ya ɗauko aya ta cikin Suratul Hajj, yake cewa: "Zalika wa man yu'azzim sha'ir Allah fa innaha min taqwal qulub." Duk wanda ya girmama wato alamomin addinin Allah, to wannan alama ce da take nuna lalle shi mai tsoron Allah ne. Don haka nan girmama wato waɗannan kwanuka da girmama waɗannan watanni da girmama waɗannan lokuta da girmama waɗannan wato sha'air, wurare na ibada Allah, duka suna nuni da cewa lalle mutum mai tsoron Allah ne. Ba za a samu mutum ya yi wani abu wanda ya saba ma wato umarnin ita shari'a ba kuma ya ce yana mai tsoron Allah a ciki. Hasali ma ana son a ga mutum ya koma ga Allah a cikin al'amura ne gaba ɗaya. Sannan ya rufe da yi ma wato da umarni da yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Sannan ya yi jan hankali akan cewa lalle wajibi alhazai su yi ƙoƙari su nemi ilimin wannan aiki domin su tsira. Allah ya datar da mu, ya samu dace kuma ya.